Kuma ɗan majalisa ka zauna baka da aiki, dai shugaban ƙasa ya turo muku za a ci bashi, kawai a buga sanda ta wuce. Wannan ya zama ba 'yan majalisa ba.
Nawa kai ne sarki.
Maza ba za su saka ji tsoro ba.
Dole ake kira kanwar naki.
Ga ku tattaro almadaki.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin Kwankwasiya Matakin Nasara da Kwankwasiya Reporters TV. Shirin yau ya samu bakuncin tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala har karo biyu, kana kuma tsohon ɗan takarar majalisar dattawa mai wakiltar Kano ta Tsakiya, wato Sanata Aliyu Sani Madakin Gini. Mai girma sanata, a madadin masu kallo muna maka barka da wannan lokacin.
To jama'a masu saurare, assalamu alaikum.
Jama'a masu kallo suna maka barka da wannan lokaci.
Na gode ƙwarai da gaske.
Mai girma sanata, ko me dalilin da yasa yanzu kuke fama da zaizayar 'yan jam'iyyar ku suna tsallaka jam'iyya mai mulki, musamman ma gwamnoni da ake ganin gwamna ita ce babbar kujera in ka cire shugaban ƙasa? Menene dalili?
To, assalamu alaikum jama'a. Ita kowace ma jam'iyya ana kafa ta ne akan wasu manufofi da abin da ake cewa ajanda, wanda idan ta samu dama za ta aiwatar da shi. Sannan shi kuma duka ɗan siyasa yana tsayawa ne ya duba ya ga wace jam'iyya ce a cikin jam'iyyu za ta taimaka wa irin manufofi nasa, ko kuma za ta taimaka wa manufofi na al'umma da yake so ya jagoranta ko ya wakilta. Wannan ina ga shi yake kawowa ɗan adam ya samu kansa a wannan jam'iyyar ko waccan jam'iyyar. Magana da kake yi ta cewar 'yan jam'iyya ta PDP, musamman gwamnoni, suna zaizayewa suna komawa wata jam'iyya, to wannan abu ne wanda zai yi wuyar ni in iya baka amsarsa, domin ba ni ne wannan gwamnoni ba. Amma ni dai a fahimta ta ban ga wayo ba, ban ga basira ba. Kana cikin jam'iyyar PDP a yau, kai tsalle ka koma jam'iyyar APC wadda take mulki, domin wannan jam'iyya ta APC ta yi mulki a ƙasar nan shekara 6. A cikin shekara 6 nan ba abin da ta kawo mana sai talauci, sai rashin tsaro, sai rashin zaman lafiya, sai rashin ilimi, sai rashin abin kula da lafiya. Wato idan na zauna yanzu na dinga ƙirga maka rashin babu kaza ba kaza ba kaza, ina ga wannan interview ɗin har sai mu ƙare ta ban gama zayyana maka abubuwan da ake fama da rashin su ba.
Amma kuma kamar ku kuka kawo gwamnati.
To ai mun kawo ta ne a cikin mun mata kyakkyawan zato. Mu abin da muka ɗauka, musamman shi jagoran gwamnatin, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, idan ya zama shugaban ƙasa da taimakon Allah zai gyara ƙasanmu, za a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya, za a samu tattalin arziki ya haɓaka, za kuma a yi maganin yaƙi da rashawa da cin hanci. Amma a wannan shekara 6 da mai girma shugaban ƙasa Buhari ya yi, duka wannan abin da na ayyana maka ba wanda ya faru. Yanzu dai rashawa ta ƙara ƙarfi, sai dai kawai in ka ji an kama mutum, to shi wanda ba shi da galihu ne, ko kuma ba shi da gata, ko ba shi ma da wani wanda yake da ido babba a cikin wannan gwamnati. Sannan aka zo maganar harkar tsaro, wannan gwamnati irin halin da ƙasar nan ta shiga ciki, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, don hali ne wanda ba mu taɓa zato cewa za mu samu kanmu, musamman da muke ganin shi shugaban ƙasar da tsohon soja ne, amma yanzu ya zo ya kasa, ya gaza, kuma ta tabbata ba zai iya ba. Kuma talaka na Najeriya a cikin wannan shekara 6, banda bala'i banda izaya, ba abin da ya samu kansa a ciki. Duk abubuwan da wannan gwamnati ta zo ta yi alkawari in ta hau za ta yi, babu ko guda ɗaya da ta yi. Saboda haka idan na zo zan ansa wannan tambayar taka aka cewar me yasa gwamnoni suka fita daga wannan jam'iyya ta PDP suke komawa jam'iyya mai mulki, sai in ce maka shashanci, kidahumanci, rashin sanin hakkin jama'a da suke wakilta, rashin amana, rashin sanin ya kamata da san kai, wasu kuma ma har da tsoro, su ne dalilan da ya kawo.
Amma fa kuma kullum ana ta jin raɗe-raɗin za ku koma, za ku koma jam'iyyar APC.
Kada a ji fa kun yi waiwaye kuma kun koma cikin jam'iyyar.
To wannan ba ka ce raɗe-raɗi ba? Raɗe-raɗi ai zance ne, zancen teburin mai shayi. Mu 'yan Kwankwasiya na jihar Kano 'yan jam'iyyar PDP ne, kuma da izinin Allah muna nan a jam'iyyarmu daren dam, ba inda za mu je. A'a, ba laifi ba ne don wasu manya na ƙasa na wata jam'iyya sun ga cewa jagoranmu yana da farin jini, jagoranmu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana da amana, jagoranmu jajirtacce ne, jagoranmu talakawa ko ina a faɗin ƙasar nan suna son sa, suna so ya dawo cikinsu, don sun zo suna zarwancensa, wannan ba laifi ba ne. Kuma wannan yana ƙara nuna maka darajarsa da mahibbarsa a cikin wannan ƙasa tamu.
Amma ita kanta jam'iyyar PDP ana ganin a jihar Kano da Arewa maso yamma kamar ba ku iya karɓar ta ma ta zama taku ba. Akwai 'yan tsohuwar jam'iyyar PDP wanda suke ikirarin su ne 'yan gargajiya. Me za ka ce akan haka?
To ni ban san maganar da kake cewa jam'iyyar PDP ta kasu kashi biyu ba. Ni a iya sani na jam'iyyar PDP guda ɗaya ce
Akwai 'yan gargajiyar
a jihar Kano, guda ɗaya ce a Najeriya. 'Yan gargajiya ina?
Jam'iyyar PDP misali, wanda su sun ce ba su taɓa rawa a jam'iyyar ba.
To ai wannan ba magana ba ce. Akwai hanya yanda kake zama ɗan jam'iyya, akwai hanya yanda kake fita daga jam'iyya. Ina tabbatar maka waɗannan mutane da kake magana 'yan jam'iyyar PDP, a ƙa'ida ta jam'iyya da yawa masu ba 'yan jam'iyyar PDP ba ne, domin sabon kati da jam'iyya ta yi da yawansu ba su zo sun karɓa a inda ya dace ba. Saboda hakan ana magana su wayannan wanda kake cewa 'yan menene, ni ban ma gane ba, su ne ba 'yan jam'iyya ba, don ba su da katin jam'iyya a yanzu maganar da muke da yawansu.
Kasancewar ka kayi aiki da wannan gwamnatin a majalisa har tsawon shekara 4, wanda kuma yanzu gashi ƙasa tana fama da mashasharar tattalin arziki, kullum majalisa ta haɗa kai da fadar shugaban ƙasa domin kawo wa ƙasa ci gaba wajen karɓo bashi. Ya kuka aiwatar da taku majalisa a daidai wancan lokacin, ko kuma wane irin yabo za ka yi musu duba ne da suka haɗa kai da shugaban ƙasa?
To a gaskiya wannan majalisa ta bani mamaki, domin a cikin majalisar nan akwai mutane da yawa har shugabanninta wayanda a baya abokaina ne, kuma na san su mutane ne jajirtattu wanda suke tsayawa akan abu na daidai da abu na gaskiya. Amma abin mamaki yanzu jam'iyyar majalisa ta koma waje ne ma da ba a iya faɗin gaskiya sai ƙarya. Majalisa ta koma waje ne da ake kare ƙarya akan gaskiya. Kuma majalisar duk guda biyu a wajena ta zama an cika ta da 'yan anshin shata. Duk wanda ya san ni, ya san zamana a majalisa shekara 8 da na yi, ya san irin wannan abubuwan da ake yi yau a kai a je za a ci bashi kaza, gobe za a Buhari da ba abin da bai ce akan wata gwamnatin dan ta ciwo bashi ba, yau shine kullum yana hanyar majalisa karɓo bashi, kuma 'yan majalisa sun shiru, kullum sai a je a buga sandan majalisa, wannan abu majalisa ta yarda da shi. Ina gaya maka kawai daga Kano ne mun tura mu ma mutane kidahumai wanda ba su san abin da suke ba, waɗansu ma ba su dace a kira su 'yan majalisa ba. Shi wai meye ɗan majalisa ne? Ɗan majalisa wakili ne wanda aka aika ya je ya yi magana da murya da yawu ta jama'ar mazaɓarsa. To 'yan majalisar da muka tura daga Kano, daga yawansu tun da suka je har yau, ba wai su ma je su kai ƙorafin jama'a su ko nema a yi wa mutanensu wani abu ba, ko ai wani abu ya ɓaci a gyara shi ba, a'a, ko su tashi wani ya yi motion irin abin nan da ake da mu a lokacin mu in ka nema ake zagin ka, ka ɗaga hannu ka ce kana goyon bayan motion ɗin da wane ya kai. To bana a Kano muna da 'yan majalisu da yawa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, wanda ko hakan ba su taɓa yi ba. Kaga gaskiya wannan cutar kai ne. Kullum na daɗe ina faɗi, in an zo zaɓe jama'a a dinga zaɓar wanda ya cancanta, a dinga zaɓar wanda yake da isasshen ilimi, a dinga zaɓar wanda yake da cikakkiyar gogewa, a dinga zaɓar wanda yake da kishi da ƙauna ta jama'a, ba kishi da ƙauna aljihunsa ba. To amma kullum aka je masu zaɓe sai idan su ya rufe, su je su zaɓo wa kansu tumun dare.
Kuma sai an je an tafi a zo a ce ana rubuta. Yanzu kwanan nan na ga wata jarida ta rubuta da yawa daga cikin 'yan majalisar Kano tun da suka je ba su taɓa cewa uffan ba. To kaga wannan ai abin kunya ne. Yawan namu ya zama yawan banza. Kuma ɗan majalisa ka zauna baka da aiki, dai shugaban ƙasa ya turo muku za a ci bashi kawai a buga sanda ta wuce. Wannan ya zama ba 'yan majalisa ba.
Tun da kake majalisa ka kai ƙuduri akan mai girma shugaban ƙasa ya gurfana a gaban majalisa, duba da ya amsa tambayoyi akan matsalar tsaro da ƙasa take fama. Me ya ja hankalinka a lokacin shugaban ƙasa guda amma kai ƙuduri ya zo gaban majalisa?
To abin da ya sa a lokacin an gayyato wasu ministoci sun zo sun mana bayani, bayanin nasu bai zama ya wato ya gamsar da mu ba. Kuma na sani kullum da aka yi wannan duk ɗan majalisar da yake majalisa bai gamsu da abin da suka yi ba. To sai na ga doka ta ba mu dama za mu iya gayyato shugaban ƙasa ya zo ya mana bayani. Shi ne ce to tun da su sun kasa, to ya kamata a gayyato wanda ya sa su, shi ya zo ya mana bayani. To amma wannan shugaban ƙasar da yake yana da tsoro, a lokacin ma da ya samu hanyar da ya ƙi zuwa. Saboda shugaban ƙasa ne wanda ba zai iya zuwa ya kare kansa akan kowace tuhuma da ake masa ba. Wannan shugaban ƙasar, kamar yadda ka faɗa ɗazu a farkon magana, mutum ne wanda da mu aka zo aka yi shi. Amma duk wanda ya san ina majalisa, shekara ɗaya bata cika ba na fara miƙewa a majalisa ina masa alatsi ne cewar bai dace ba, bai iya ba, ba zai iya ba, kuma ya gaggauta ya sauka ko kuma a yi zaɓe kar a dawo da shi. Amma mutane idonsu ya rufe, suka ƙara ɗauko mana karara suka ɗora mana. Yanzu gashi nan ba mai bacci, kowa susa yake.
Ce ɗan hasafi ne a lokacin, watakila kai baya zuwa gurinka ba, shi isa kake ta nusar da al'umma. Da a ce kai ma ka ɗan ji dimis, za ka iya yin shiru, ba lallai ne a ta jin maganar ka ba.
To ai duk wanda ya san zamana a majalisa, in aka tuna lokacin da Jonathan yake mulki, a duk majalisar ƙasar nan babu wanda ya fi miƙewa ya faɗi laifin Jonathan kamar ni. Ba abin da ban ce a kansa. Kira kan ake a baka wani abu don ka rufe bakinka kai shiru. To kaga tunda kaga har Jonathan ya gama shekara 6 sa bakina bai shiru akan abubuwan da yake na ba daidai ba, to ya kamata mutum ya fahimta cewa mai yiwa wannan shi Ali Madaki ba wanda za a ba kuɗi ya karɓa ba ne. Kuma ina gaya maka, duk wanda ne majalisa da shi a zaman da ne majalisa shekara 8, ka je ka same shi kai masa magana za a kai wa Ali Madaki kuɗi cin hanci akan wani abu, shi da kansa zai ce ka tashi ka bashi waje, dan ya san magana ce wato kamar bindiga ce a ruwa.
Karfa ko rufe asiri suke, kuma wannan maganar ta sa a ji sun tafi EFCC.
To idan da akwai, ai sai su sauri.
19 ka yi takarar kujerar sanata da mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Duba da kuma kafin zaɓe ka bayyana cewa kar a zaɓe shi, ɗan fansho ne, ba lallai ya iya kare hakkin majalisa ba. To duba da yanzu ya haura shekara 2 a majalisa, da me za ka yaba masa duba da irin manyan ayyuka da ya yi?
Ayyukan da zan yaba masa sai dai in masa munna, shi da iyalinsa sun ci fansho mai kauri na shekara 6. Ita ce munnar da zan masa. Da za a zo zaɓa, za a yi zaɓen nan, na gaya jama'a, mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau kuma tsohon gwamnan Kano bai dace a zaɓe shi a matsayin sanata ba. Ba zai iya aikin sanata ba, bai san yadda ake aikin ba, kuma ko shekarunsa sun so su disqualifying ɗinsa kai yayi.
Duk da kasancewarsa tsohon gwamna karo biyu kuma tsohon ministan ilimin Najeriya, a ce ba zai iya komai a majalisa ba.
To yanzu da na ce bai cancantan ba, yanzu a aiki na sanata ka gaya min ta ina ya cancanta. Shi fa sanata, kamar yadda na gaya maka, da ɗan majalisar tarayya wakilai ne na jama'a, su je ne su kai ƙorafi na jama'a, su je ne su ƙwato haƙƙi na jama'a su kawo, su je ne in an musguna wa jama'a su samar musu sauƙi. To ka gayan a cikin wayannan abubuwa wani guda ɗaya Malam Ibrahim Shekarau yawa mutanen Kano Santar?
Akwai titi da aka ga babu daɗewa ya gabatar da shi, kuma duk yana cikin aikinsa na Kano ta Tsakiya.
Da Allah ana magana ka ce mun magana titi, ba abin da ya haɗa ɗan majalisa da magana titi, wannan riba ƙafa ce, baya cikin aikinsa da dokar ƙasa ta shimfiɗa. Wannan an yi ta ne don jama'a ka zo ka ce na yi abu kaza a ƙasa, amma primary responsibility na ɗan majalisa shine ya je ya yi doka da oda.
In an yi ba daidai ba, ya zo ya faɗi, a zo a gyara a yi daidai. Amma tun da Shekarau ya hau, yanzu ka gaya min abubuwa nawa ne suka faru a Kano wanne Shekarau ya tashi ya kai kukan majalisa don a zo a samu maslaha, ko a taimakawa 'yan kasuwa, ko a taimakawa mutane masu neman sana'a? Mutum nawa yanzu a sanin ka, tun da Shekarau ya zama sanata, mutum nawa ya samar wa aiki? Yanzu ko kwanan nan yadda na samar wa yara 'yan cikin jihar Kano mutum biyu aiki kwanan nan. Suka zo ofishina suka yi mun godiya, muka ɗau hoto aka saka a social media, kowa ya gani kwanan nan. To Shekarau nawa ya samuwa? Ina majalisa mutum nawa na kai CBN, Central Bank of Nigeria, suna aiki? Mutum nawa na kai NDIC suna aiki? Mutum nawa na kai Federal Inland Revenue suna aiki? Mutum nawa na kai Custom suna aiki? Mutum nawa na kai Civil Defense suna aiki? To yanzu ka gaya mun, a ɗan majalisa na tarayya ne wannan, yanzu ka gaya shi Shekarau mutum nawa yawa wannan? Sannan kana maganar ya yi titi, tituna nawa ne? Ina ɗan majalisar tarayya na yi tituna har guda biyu. Ba aiki na bane, amma wannan ba wai abu ne da zan je ina lissafi a kansa ba. In na dinga gaya maka yanzu nan akwai wani waje a cikin Dala, Continuing Education Center na BUK. In ka je ka ga yanda na mai da wajen da na'urori na zamani da waye da waye, in aka ce maka dan majalisar tarayya ne, ya ka ce ba gaskiya ba ne. Kuma wannan na gaya maka ribar kafa ce. Babban aikin shine je ka samu wa yara aikin yi, je ka yi doka, je ka kare hakkinsu, kare mutuncinsu. A nan garin kowa ya sani, kwastam zuwa suke ɗebe wa mutane kaya, in je in sa a dawo musu da kayansu. To yaushe tun da Shekarau ya hau ya kare? Yanzu kwanan nan na ji ana ta magana akan Dala Orthopedic, an zo ɗaukan ma'aikata, ana neman a cutar da mutanen Kano a kai. 'Yan majalisar mu guda 24, sanatocin mu uku. Kai yanzu ina majalisa ma wannan zancen sai an mun, sai an mun, amma shiru kake ji. Sannan kuma ka zo ka ce wani Malam Ibrahim Shekarau ya yi titi, titi, titi muka aike shi sannan da ya zo ya yi. In zai zo ya yi mana aiki, in ba zai bai ya gama cin fanshansa ya kauce ya ba wanda za su iya. Amma daman ni na sani, na faɗa, ɗan fensho ne, in an tura shi fensho zai ci. Yanzu ga shekara 2.5 yana cin fensho, babu aikin komai.
Mai girma sanata, lokacin da kake majalisa, wanne abu ne idan ka tuna yanzu kake jin daɗi da baka majalisa ka aiwatar da shi, ƙuduri ko kuma wani abu akan al'umma, in ka tuna yanzu kake jin daɗi?
To gaskiya abubuwan da in na yi na tuna su nake jin daɗi, nake yi wa Allah godiya, suna da yawa. Amma wanda na fi jin daɗi shine abubuwa musamman wanda ya shafi addininmu. Duk abin da ya shafi addini, duk ran da na je na yi motion a kai na fito, yana faranta mu. Ina jin daɗi cewar saboda sanda za a zaɓe ni dama alkawari uku ne: a kare ni zan kare haƙƙi da mutuncin addinin Musulunci, a kare ni zan kare daraja da martaba da hanyar nema, wato kasuwanci na mutanen Kano. Sannan na uku na ce zan yi gidauniya. Wannan su ne alkawarurruka na. Ko jiya muna hira da wani, na ce wallahi kullum na tuna zamana a majalisa, ba abin da nake wa Allah sai godiya, domin abin da na yi wa mutane alkawari, at the barest minimum na ina da maki zai kai babu ko baka ƙauna ta yi ka bani 70% ko baka so na.
Yanzu da baka majalisa, da kake a gefe, ina ma ina ma, wani abu ne kake ganin ina ma a ce yanzu kana majalisa ka tsaya a kansa don ganin cewa za ka yi ƙoƙari ko ka fitar da al'umma?
To ai ga yanzu guda ɗaya ma na baka misali da shi. Dala Orthopedic za a yi ɗauka, shugaban wajen 'yan Kano sun fito suna nema da suka dace suka cancanta, amma kawai da 'yan Kano ne, 'yan majalisar mu ba a samu wani tsayayye ba, sanatocin mu ba a samu wani tsayayye ba, gashi na an rasa mai magana. To irin wannan shine in ya faru sai in ji kaico. Amma banda wannan, irin wannan, wallahi ba wani abu da nake missing a majalisa. Ni a rayuwata da hurɗata tunda na ban majalisa, ba abin da zan cewa Allah sai alhamdulillah.
Zaɓen 2019 kuna ganin kamar kun ci ne murɗe muku a kai. To ya kuke kallon zaɓen 2023? Wanne irin shiri kuka yi a kai?
Ai ba kamar mun ci zaɓe ba ne aka murɗe mana. Ni da a jihar Kano wanda zai ba da labarin ya aka yi zaɓen 2019, to ina da, in ba ni ne na gaba ba, to ina da ɗan gaban gaba, tunda ni ne wakilin jam'iyyata ta PDP.
Musamman a lokacin zaɓen gwamna. Zaɓe ko ɗazu na gaya wa wani, Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe a jihar Kano. A'a, an nuna mana ƙarfi na gwamnati, musamman gwamnatin tarayya, an ƙwace sun ba wa wanda suke so. Amma zaɓe mun ci, kuma da izinin Allah za mu ƙara ɗaura ɗamara. Za a fito zaɓe 2023, kuma da izinin Allah za mu yi nasara. Kuma wannan lokacin da ƙarfi Allah, ba ƙarfinmu ba, ba wanda ya isa ya zo ya ƙara ƙwace mana zaɓe insha Allah.
Akwai fa inconclusive fa.
Eh to, ai kuma sai a yi musu conclusive. Tunda su inconclusive suka sani, mu kuma ya musu conclusive.
Ai a baya ba ku yi conclusive ɗin ba.
A'a, ko a bayan ai gwargwadon iko ni na yi. Da aka yi inconclusive a jihar Kano, local government guda 24 aka sake zaɓe. Kowace local government guda 23 zuwa suka yi suka rubuta zaɓensu. Amma Dala inda nake, wanda kuma ni nake lura da ita, sai da PDP ta ci. Duk marasa kunyar da aka turo suka je suka yi wa mutane inconclusive din a Dala, duk korarsu ne, kuma aka yi zaɓe aka ƙirga na gaskiya, kuma PDP ta ci. Amma ko ina zuwa suka yi suka yi mana inconclusive. Kaga tun a nan Dala na yi musu conclusive. To ina gaya maka, in Allah ya yarda, mu ba kuri muke kowaye ba, da Allah muke takama, da ƙarfin Allah 2023 za mu yi musu conclusive.
Zaɓen jam'iyya na Arewa maso Yamma ana ta ɗaɗɗagawa. Anya ba tsoro kuke ba ganin ba za ku yi nasara a?
A'a, wannan ba tsoro ba ne. Ita siyasa ai zo ka ji ne, zo mu zauna, zo mu tauna. Babu wani abu da ake yin sa ba a zauna a yi shawara ba. Kuma alhamdulillahi ni ne wakili na jihar Kano ɓarin Kwankwasiya a cikin wannan shugabanci na Northwest. Kuma ina tabbatar maka ba tsoro ba ne, ba wani dalili ne ba wanda za a ji shi a ji mara daɗi wanda ya hana wannan zaɓe. Kuma da izinin Allah za a zo za a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Kuma ni a wajena kamar ma an gama wannan zaɓen.
To kasancewa jam'iyyar PDP ta turo shugabancin jam'iyya arewacin Najeriya, hakan na nufin ɗan takara zai fito daga kudancin Najeriya?
To ni ba ni da matsalar a ce a ɗan Najeriya ɗan takara ya fito daga kowane ɓangare. Abin da nake da matsala da shi kullum ina gaya jama'a shine wasu gungun mutane ko wasu gwamnoni su je su haɗe su zauna su ce ɗan takarar shugaban ƙasa dole ya fito daga ɓarinmu. A wajena wannan ba siyasa ba ce, wannan shirme ne, wannan rashin fahimtar tsari na demokaradiyya ne, kuma wannan ba abin da zai sai dai ya karya demokaradiyya. Amma dan an zo an zauna wata jam'iyya ta ce to bari mu zaɓi wani da ya fito daga kudu ya zama ɗan takararmu, wannan ba laifi ba ne. Amma ka zo ka ce tilas dole ba demokaradiyya ba ga yanda za a yi, to a wajena ni wannan shine baka isa ba.
A ƙarshe wanne kira kake da shi ga al'ummar Najeriya duba da kakar zaɓe ta 2023 tana karatowa? Wanne kira kake da shi ga 'yan Kwankwasiya na ƙasa, jihar Kano da ma duniya baki ɗaya?
Kirana shine jama'a su buɗe idonsu, irin abin nan da ake cewa wai shine your eye, su gane wannan zaɓe da aka yi musamman a Kano wanda ya wuce 2019, musamman zaɓen farko na shugaban ƙasa da sanatoci da 'yan majalisar jiha, mutane idon su rufe waye suka zo suka zaɓa wa kansu abin da ya zama musu jangwangwan. To ina kira ga mutane a fito a yi zaɓe ido a buɗe. Kar ka zaɓi wanda zai kawo 500, 200, 1,000 in ya yi yawa ya baka ranar zaɓe. Ka yi wahalar shekara 4. Ka zaɓi wanda ya cancanta. Ka duba mutane wanda za su je su kare hakkinka, darajarka, mutuncinka, sana'arka, zaman lafiya, tsaro. Ga yanda yanzu ƙasar ta koma, kan mu yadda mu ƙara jefa kanmu irin wannan. Ita harkar a shiga siyasa ta zama tilas, domin idan mutanen kirki ba su shiga siyasa ba, to mutanen banza za su samu dama kuma su yi muku doka ta banza, su juya ku akan banza, su mai da ku 'yan banza.
A baya lokacin da aka yi maka rasuwa, Allah ya ji kan mahaifiyarka ce ko mahaifi, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya tsaya da shi aka yi sutura har aka je makabarta aka dawo, yi maka mu'amala.
Shi kuma wanda yake jagoran Kwankwasiyya a lokacin bai samu zuwa ba. A haka ana ta kira a kan cewa ya kamata a ce ka koma wajen shi gwamna wanda ya zo ya maka wannan mu'amala. Me yasa baka koma wancan ɓangaren ba?
To, farko dai kullum na faɗa kuma yanzu ma zan ƙara faɗi. Na gode ƙwarai da gaske da mai girma Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya zo a kusan lokacin da a rayuwata ya fi kowanne baƙi, lokacin rasuwar mahaifiyata ya yi min gaisuwa. Kuma ni ina ga a fahimta ta ya zo ya yi min gaisuwa ne yanda addininmu na Musulunci ya tsara cewa idan mutum an masa rasuwa ku zo ku yi masa gaisuwa. To ina ga wannan shi yasa ya zo yi min gaisuwa. Ba na zaton ya zo yi min gaisuwa ne don siyasa ko kuma dan ya zo in koma wajensa. A fahimtata da sanina na siyasa, ba haka ake yin siyasa ba. Harkar mutuntaka da ma'amala daban, harkar siyasa daban.
Saƙonka na ƙarshe ga 'yan Kwankwasiyya?
Saƙona na ƙarshe da 'yan Kwankwasiyya shine mu zama masu ƙaunar juna, masu haƙuri da juna, kada mu yarda da duk wani abu da zai kawo mana rabuwar kai. Nasararmu tana a in mun haɗe mun cure waje guda.
Muna godiya, mai girma sanata.
To, na gode madalla.
To madalla masu saurare, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da tsohon ɗan majalisar tarayya karo biyu, tsohon ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a kakar zaɓen da ta gabata, kuma tsohon sakataren riƙo na jam'iyyar PDP na jihar Kano, kana yanzu kuma memba a kwamitin riƙo na jam'iyyar PDP Arewa maso Yamma, wato Sanata Aliyu Sani Madakin Gini. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da wannan shira, sai ku tara kuma nan gaba don jin da me za mu tattauna a nan gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.